Ku zaɓin ku.
A hankali ta ce, "Lafiya lau, da wa nake magana?" Murmushi Fawaz ya yi ya ce, "Da wani bawan Allah ne wadda kika ma sata." Zaro ido Sajida ta yi tana faɗin, "Sata kuma?" Kai ya ɗaga kamar yana gabanta ya ce, "Sata fa." Murmushi ta yi ta ce, "To wace irin sata?" Fawaz ya ce, "Satar da kowace mace take yi ma namiji." Dariya ta yi ta ce, "Ni kam ban taɓa yi ma kowane namiji sata ba." Fawaz ya ce, "Ai kam na ji daɗi da hakan ya kasance, kuma ina fatan ke ma babu wani namiji da ya taɓa miki sata." Zamewa ta yi ta kwanta tana lumshe ido ta ce, "Babu wanda ya taɓa mani sata a rayuwata." Hamdala Fawaz ya yi yana faɗin, "Na fi kowa sa'a a rayuwa, kuma ina fatan za ki maido mani da abin da kika sace mani." Sajida ta ce, "Idan ka ce na maido maka, akwai mai buƙata kenan." Hannu ya sa ya rufe baki yana faɗin, "Wallahi na bar miki har abada." Dariya ta yi tana rufe fuska kamar yana kallonta. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya ce, "Amin afuwa, na yi laifi ban kira na ji ya jikinki ba." Sajida ta ce, "Ashe kai ne?" Ɓata fuska Fawaz ya yana faɗin, "Dama baki gane mai magana ba?" Dariya ta sa tana rufe baki. Gyara kwanciya ya yi yana faɗin, "Sajida." Sai da tsigar jikinta ta tashi jin yadda ya furta sunanta. Kasa amsawa ta yi ta sake gyara kwanciya. Sosai take jin wani irin yanayi a jikinta. Farin ciki ne yake shigarta wanda ta rasa dalilinsa. Tunda take bata taɓa soyayya ba, tunda ta ga Fawaz ta ji ya kwanta mata, har ta haƙura da shi ganin ko lambar wayarta bai amsa ba, sai gashi yau ya kira ta. "Sajida, kina ji na kuwa?" Kai ta ɗaga tana faɗin, "Ina jin ka." Fawaz ya ce, "Ba zan yi jinkiri ba, kada garin kallon ruwa kwaɗo ya yi mani ƙafa." Murmushi ta yi ta ce, "Ina jin ka." "A gaskiya ba zan ɓoye miki ba. Since the day I set my eyes on you, kika tafi da zuciyata. Gashi muka rabu babu wata magana a tsakaninmu saboda ina sauri zan yi tafiya. Don Allah Sajida, ki bani gurbi a cikin zuciyarki. Wallahi kin ji na rantse miki, tunda nake a rayuwata ban taɓa haɗuwa da wacce nake so kamar ki ba. Ina da mata ɗaya da yara biyu, ita ma ina son ta sosai, amma duk da son da nake mata bai hana naki son shiga zuciyata ba. Ina fatan zaki amince da ni kuma zaki iya auren mai mata." Lumshe ido Sajida ta yi tana jin wani irin daɗi yana ratsa ta. Fawaz ya ce, "Don Allah kada ki ce ba za ki iya aure na ba, domin ba zan iya haƙura da ke ba, kin ji?" Murmushi ta yi mai sauti wanda hakan ya sa ya fahimci ta amince da shi. Murmushi ya yi sannan ya ce, "Sautin murmushinki ya gamsar da ni, amma duk da haka ina so na ji daga bakinki." Rufe fuska ta yi sosai kamar tana gaban shi. Dariya Fawaz ya sa don ya san ba za ta iya faɗin tana son shi a yanzu ba, don ya san tana da kunya sosai. A hankali ya ce, "Tunda ba za ki iya faɗa ba, ina jiran saƙo." Murmushi ta yi ta kashe wayar. Juyi ya yi ya rungumi filo yana hamdala. Ji yake kamar yayi tsuntsuwa ya je ya ga fuskar Sajida mai kunya. Yana matuƙar son mace mai kunya a rayuwar shi, haka kawai yake jin daɗin yadda Sajida take da kunya. Ko don bai saba ganin hakan a wajen Falak ba ne? Shi dai ya san sam Falak bata jin kunyar shi, ko don sun taso a tare ne. Kai ya ɗaga yana faɗin, "Tabbas ba za ta ji kunyata ba domin mun saba sosai, amma duk da haka ina son na ga mace tana jin kunyata sosai, abin yana burge ni." Lumshe ido ya yi yana jin wani irin daɗi. Dama haka ake ji idan ana soyayya musamman da wadda kake so? To mai yasa ban ji haka lokacin da muke soyayya da Falak ba? To ai ita a matsayin ƙanwata na ɗauke ta shi yasa. Lokacin da aka bani ita a matsayin mata ne yasa na fara ƙoƙarin kallonta a matsayin budurwata. Gabansa ne ya faɗi lokacin da ya tuna da rikicin da zai tarar duk ranar da Falak ta ji zai yi aure. Hannu ya sa ya dafe Goshinsa yana faɗin, "Idan ko haka ne ba zan bari ta sani da wuri ba, sai komai yayi nisa." Jikin shi ne yayi sanyi tuna yadda Falak take da tsananin kishi. A hankali ya tashi ya shige banɗaki don ya yo alwala ya yi nafila domin neman zaɓin Allah. Zaune Falak take a falo tana ta ƙoƙarin kiran Fawwas amma ta ƙi shiga. Ummanta ce ta zauna tana faɗin, "Ke da wa a waya kuma kike ɓata rai?" Turo baki Falak ta yi tana faɗin, "Ni da Fawwas, wayarsa ba ta shiga tun ɗazu fa." Murmushi Umma ta yi tana faɗin, "Kin san dai aiki ya je ko? Kuma lokacinsu da namu ai ba ɗaya ba ne. Za ta iya yiwuwa ma ko yana masallaci, don haka ki bar shi tunda kika ga bai kira ki ba, yana wani abu ne." Falak ta ce, "Allah Umma, tun jiya gabana yake faɗuwa, sai nake ji kamar yana can tare da wata." Umma ta ce, "Ki riƙa saka kyakkyawan zato a zuciyarki akan mijinki, idan ba haka ba shaiɗan zai shiga zuciyarki ya lalata miki ita." Falak ta ce, "Allah Umma, duk ranar da Fawwas ya ce zai ƙara wannan abun ba zan zauna da shi ba." Dariya sosai Umma ta yi jin saboda kishi ko sunan aure Falak ba ta iya faɗa. Umma ta ce, "Idan baki zauna da shi ba, kin ga sai ya kawo amarya ta zauna da shi ai." Saurin kallon ta Falak ta yi tana faɗin, "Wasa nake yi, babu inda zan je amma ba zan bar kowace mace shigo mini gida ba." Umma ta ce, "Idan kina son haka to ki kasance. Idan kina so hakan ta kasance sai kin dage. Duk wani abu da kika san yana so to ki riƙa yi masa, abin da yake ɓata masa rai ki guje shi. Idan kina masa haka shi kanshi zai ji kunyar kallon wata mace har ya ce yana son ta." Falak ta ce, "Komai ina masa, duk abin da yake so ina yi, sai dai shi kullum sai ya riƙa ce mani wai bana nuna irin kunyar da mata suke nunawa. Tun kafin mu yi aure yake cewa wai bana jin kunyar shi, kuma dai na ga dai tare muka taso. To kunyar me zan ji kuma gashi mijina?" Umma ta ce, "Wannan matsalar ko ni na sha faɗa miki ita, ashe dai har yanzu baki gyara ba. Na faɗa miki ita kunya ado ce ga kowacce mace. Duk da ake cewa ba a nuna ma miji kunya, amma ba ko da yaushe ba. Ita kunya tana ƙara ma mace kima. Wani lokaci ko baki ji kunyar ba, ki nuna kin ji a gaban shi, hakan zai ƙara masa son ki a ran shi. Ki daina ganin tare kuka taso ki ce wai ba za ki ji kunyarsa ba. Ki riƙa nuna kunyarsa a wani lokacin. Inda ba a nuna kunya sai an shiga ɗaki, a nan fa dagewa zaki babu wata kunya saboda lokacin aiki ne." Rufe fuska Falak ta yi jin abin da ummanta ta ce. Umma ta ce, "Gaskiya na faɗa miki, tsakanina da ke ai babu wata kunya. Ke mace ce kuma ɗiyata, dole na tsaya na ga kin gyara gidan aurenki domin kwanciyar hankalinki ita ce tawa. Don haka ina so ke ma ki riƙa ƙoƙarin nuna kunya a wani lokacin idan kuna tare da Fawwas." Falak ta ce, "To Umma, zan gyara." Umma ta ce, "Yauwa, ko ke fa? Don haka tashi mu shiga kicin kafin Sadiq ya shigo da su Khalisat. Na san yanzu zaki gansu." Tashi Falak ta yi tana murmushi ta bi bayanta. A fannin Alhaji kuwa, duk wani abu da amarya take buƙata Momi ta gama shirya shi, hatta da ɗinkunanta an kawo mata kala bakwai. Sauran kuma bayan aure za a yi mata saboda lokaci ya ƙure. Labaran ma kala huɗu ya samu, sai ƙananun kaya da aka siyo mishi. Sosai ɗakinta ya yi kyau. Haka Momi ta tura ma ƙawayenta da saƙon gayyatar walimar da za ta yi. Mutane da yawa sun yi mamakin jin za a yi ma Momi kishiya. Wasu su kira ta su yi ta mata maganganu, ita kam bata ce musu komai ba. Haka mutanen anguwa da ta aika musu da alawa su ma sun yi mamakin auren.
Kowa yana faɗin namiji bai da tabbas. Ita kuwa Momi toshe kunnuwanta ta yi tana bin su da ido. Jama'a, a nan za mu dakata.
Na san kina sona, don Allah kar ki ja baya. Kaso a so kashi ne soyayya.